من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu bibiyan wannan zama ko kuma zaman maki mai ɗauke da taken Shi'a da Najeriya, wannan shine zama na bakwai insha Allah. Kuma kamar yadda muka yi alkawari, za mu kalli inda ɓangarorin taken wannan zama ɗin ya ƙunsa, kalmomin da suke ciki, wato Shi'a da Najeriya ɗin. So mun yi bayani akan Shi'a, mun yi bayani akan Najeriya a cikin wannan binciken haɗuwansu. Mun gabatar da 'yar muƙaddima wadda ta nuna ƙasar gaba ɗaya da kuma mazaunin inda Shi'anci zai fara kafuwa kafin ya zuwa ko ina, wato arewacin Najeriya, irin tsarin sana addinin Musulunci da irin ƙoƙarin da su shehu suka yi, da kuma yanda Shi'anci bai da matsala da irin waɗannan tsare-tsaren. To zama na biyu wannan bayanin zai faɗaɗa, wato a zaman maki masu zuwa insha Allah nake son ce. A wannan zaman haɗuwansu ɗin, wato lokacin da aka fara jin sunan Shi'a a Najeriya, zan iya faɗan shi ne daidai iyakokina, shine lokacin da a ɗan tsakankanin bayyanan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar Wahabiyawa a Najeriya, shine a ƙarshen 70s zuwa farkon 80s. To musamman ni dai na fara jin kalmar Shi'a a farkon 80s ɗin, kamar daga 1980, 81 zuwa 82. A duk kuma waɗannan shekaru ɗin, wato 1981, 80 da 81 da 82. To a dukkansu kuma sunan Shi'a ya bayyana ne ta fuska mara kyau, ma'ana negative, ta hanyar wa'azozin ƙungiyar Izala. To amma daga abubuwan da muke ji daga ɓangaren 'yan uwa na fuskar harkar Musulunci ƙarƙashin Malam Ibrahim El-Zakzaky, ina jin suna faɗin cewa yunƙurin 'yan uwa ya gabaci bayyanan Izalatul Bida'a, amma ni da a imani na, wato a tare suka bayyana. To sai dai wanda ya riga bayyana shine ban sani ba, shin yunkurin ɗan uwa ne ya riga fara bayyana ko Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shine ya fara bayyana a matsayin ƙungiya? To amma dai daga da'awoyin Izala ne na fara yin zancen shi a kuma zancen dama idan ya fito daga ɓangarorin Wahabiya ba zai fito mai kyau ba. Sunan shi an ce a wurin mabiya makarantar Wahabiya ba al'amari ne mai kyau ba, al'amari ne wanda za ka ji zarge-zarge a cikinsa da yawa da kuma tuhumce-tuhumce da yawa. Abin da ya bayyana a lokacin da kuma wanda aka fi sani, wanda suka fi yada a lokacin, suna 'yan Shi'a ba su yadda da Annabi ba. Sun yadda da cewa mala'ika Jibril ya kuskure, maimakon ya isar da wahayi zuwa Annabi Muhammadu, sai ya kuskuren ya isar da wahayi zuwa ga mala'ika, zuwa ga, maimakon ya kai zuwa ga Imamu Ali, to sai ya kai sako zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, cewa mala'ika Jibril ne ya kuskure. Har zuwa yau ɗin nan zaka ji a cikin wannan ƙungiyar wasu jama'a suna faɗin irin waɗannan, tare da cewa al'amarin ya yi fading yanzu, a rashin gaskiyansa ya bayyana ɓaro-ɓaro, kowa kuma ya iya fahimta. Amma har duk da haka akwai mutanen da suka kage suna faɗan irin haka ɗin. To a lokacin da wannan al'amari ya fara bayyana, ɗabi'ance mu kuma lokacin muna ba mu ma cika shekara 20 ba da haihuwa. Da yake ayyukan addini shi muka samu kanmu, shi ne iyayenmu suka zaɓa mana, sai zamanto a wannan lokacin mu muna a ɓangaren 'yan zaurika. To a lokacin nan lokaci ne na karan tunane-tunane a cikin zukatanmu, musamman kasancewan a gidanmu ya rabu kashi biyu, haka nan unguwarmu ya rabu kashi biyu. To hankula sun kasu kashi biyu tsakanin bin Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da kuma bin abin da aka saba na karantarwa addinin Musulunci ta hanyar sufaye, ta hanyar ɗariƙar Tijjaniya. To.
To galibin malamanmu da muke karatu a wurinsu malaman Tijjaniya ne. Sannan kuma daga cikin masu tarbiyyar mu sai aka samu mutane waɗanda suke Izala ne daga iyaye kenan. Saboda haka nan sai aka fara samun wannan karo din a waɗannan ɗan tsakankanin. To a ɗan tsakankanin ne kuma irin wa'azuzzukan suka dinga bayyana, sai suka haifar da tasiri mara kyau a cikin zukatan al'umma gaba ɗaya. Saboda ina magana ne akan tarihin kafuwar Shi'a cikin ƙasa din, don haka nan a wannan lokacin ne sunan Shi'a ya fara bayyana. To a lokacin kuma harkar Musulunci a gefe ƙarƙashin Malam Ibrahim El-Zakzaky, wadda ta faro a lokacin da yake jami'a, ta faro ne daga jami'a, kuma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wadda ake kira Muslim Student Society. To wanda na jin ko malam ya kasance, Malam Ibrahim El-Zakzaky ya kasance sakataren wannan ƙungiya. To saboda haka shi kuma yana da nashi irin tunani din. To amma tunanin da tare da wasu suke sharing ɗinsa, wannan daga baya lokacin da shi ya fita daga tsarin jami'a ɗin, ya dawo ya haɗa hankalinsa akan aikin addini, ya samar da jama'a waɗanda suka sassaurari irin kiransa kuma suke tafiya tare da shi. Da wasu waɗanda ake jami'a kuma sai suka fara suma janye masa, suka zama ana kiransu Muslim Umma. To su Muslim Umma din su kuma sai suka zamanto suna da samuwa ta musamman, amma dai babu karo a tsakanin ɓangarorin guda biyu, saboda duka ana bin mazhabar Malikiya ne, duka ana bin mazhabar Ash'ariya ne, duka kuma ana zance ne akan al'amarin da ya shafi kalubalantar abin da ke dumfara duniyar musulmi kuma ya damu duniyar musulmi a lokacin, shine harkar makisanci da harkar kuma Marxism, wanda a jami'o'i lokacin ana yaɗa wannan. Saboda haka nan littattafai sun dinga zuwa wuraren ɗalibai, irin su Milestone na Sayyid Qutb wanda ake kiran shi a littafin Al-Ma'alim fi Tariq, irin su littattafan Abul A'la al-Maududi, irin su littattafan wannan marubucin Sa'id Hawa, irin su littattafan Sayyida Zainab ko kuma Sayyida Zainab Al-Ghazali, waɗanda dukkan su 'yan Ikhwanul Muslimin ne. Saboda haka nan a hanyar tunanin Ikhwanul Muslimin zaka iya cewa ya tasiri a ƙasashe ne daban-daban inda jami'o'i suke ko a cibiyoyin ilimi a manya-manya wanda suke ƙalubalantar irin tunanin makisanci a wannan lokacin. Da wannan sai ya zamanto a Najeriya ma an samu waɗannan littattafai din. Da lokacin da 'yan uwa suka zama mustaƙillai daga yunƙurin Muslim Student Society, sai ya zamanto irin waɗannan tunanen-tunanen na harka Islamiyya ya shiga cikin kwakwalwar su kuma ya tabbata kuma a kan shi suka dinga yin wannan da'awoyi, a kan shi suka dinga ta'alim ɗinsu da irin su vocational courses da suke wanda ake kira IBC, da irin abubuwan da suka shafi irin ijtima wanda za su haɗa masallaci. To duk irin wayannan al'amura shi ne suka haɗa hankalinsu suna yi. Saboda haka nan da haka aka san su. To kaga sai da suka kusan shekara 10 suna yin wannan. To a ɗabi'ance kuma irin wannan al'amari idan ya faru, kasancewa akwai su muzaharori, akwai ƙalubalantar siyasosin gwamnati, wanda duk ya bayyana a yunƙurin 'yan uwa da maganganun 'yan uwa, 'yan uwa musulmi ma ake kiransu, kamar yadda har yanzu haka sunan nasu yake. To sai ya zamanto akwai rashin jituwa tsakanin ɓangaren 'yan uwa na gwagwarmaya ɗin da kuma abin da ya shafi gwamnatoci daban-daban waɗanda suka zo a lokacin da suka bayyana din, kamar lokacin gwamnatin Shagari ne, kafin nan da Obasanjo aka fara, to har zuwa lokacin gwamnatin Shagari. To a lokacin nan da gwamnatin Shagari, a lokacin ne farko-farkon wato kace na ce a tsakanin mahukunta kuma da tsakanin 'yan uwa ya wato ya fara assasuwa, ya fara kafuwa. Ko kuma al'amarin ya ci gaba a lokacin gwamnatocin da suka biyo baya, wato gwamnatin Janar Muhammadu Buhari a lokacin yana soja, wanda shine ya juyin mulki ma Alhaji Shehu Shagari, har zuwa kuma gwamnatin Janar Ibrahim Babangida, wanda shine ya yi ma Janar Buhari juyin mulki, har zuwa lokacin kuma General Sani Abacha, wanda a tsakanin Janar Babangida wanda ya sauka ya bar gwamnatin Shonekan, gwamnatin Shonekan ba ta wuce wata 6 ba, ba ta ma kai ba wata 6, ina jin wata 5 da wani abu ne aka kawar da gwamnatin Shonekan. Saboda haka ba zan iya tuna wata tashin tashina da aka samu tsakanin harkar musulunci da gwamnatin Shonekan ba, amma da lokacin Abacha ya faru. A duka waɗannan gwamnatocin zaka tarar da zaka sajjala tarihin hare-hare wanda yan uwa suka fuskanta daga waɗannan gwamnatoci din, da rashin jituwa da aka samu ta yadda ya kai ga har ana kama malaman. Shi shugaban harkar musulunci Sheikh Ibrahim El-Zakzaky yana zama a kurkuku a tsakanin waɗannan gwamnatocin. Insha Allahu, zama na takwas zai zama bayani ne dangane kuma da lokacin da Shi'a ta bayyana a aƙida, insha Allah, bayan wannan tunani ya zama establish, ya zama kafaffe, ya zama zaunanne a cikin kwakwalwar 'yan uwa, kuma ya haifar da tunane-tunane a cikin kwakwalen al'ummar Najeriya. Kafin nan na yi muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.